Matasa da ba san addini ba, da duk yadda wani ya saba maka, kar ka yi zalunci a kansa idan za ka yi magana. Musamman zafin kai irin na matasa da ba san addini ba, daga mutum ya dan fara karatu sai ya ɗauka kawai yanzu ya zama Shaikhul Islam a duk duniya. Ya samu wani ɗan kutaib da aka yi mai ɗan shafi 30 ko 40, irin masu sauƙi irin na su Bakar Abu Zaid da suke yi, sai mutum ya ɗauka, sai ɗauka ya zama wai yanzu shi menene, shi yanzu mufti ne. Na taba zama a nan wata ran na yi darasi ina magana, wai sai na ba da misali akan carbi. Na taba zuwa nan na riƙe carbi, amma insafi ne. Dan ni ba ni riƙe, kuma bai dace mu yi fatawar bid'antar da abin da wani riƙe ba a matsayin addini ba. Ya riƙe ne kawai dan ya irge. Kuma fatawar nan Bin Baz ya ce ba bid'a ba ne, Ibn Uthaymeen rahimahullah ya ce ba bid'a ba ne, Sheikh Salih Fawzan al-Fawzan ya ce ba bid'a ba ne. Manya manyan malaman duniya sun rubuta, duk maganar ya rubuta ce takardu. Amma mutum ya riƙe a na ga Sheikh Nasiruddin Albani ya ce kaza, ko Sheikh Bakar Abu Zaid ya samu kutayyib, wai wani ma sai je maka wai carbin daga Hindu ne, saboda tsabar rashin ƙarancin bincike kawai da ya ga an rubuta. Na faɗa, ni yawanci ba ni kiyaye irin waɗannan al'amuran damu da su, amma magana da ni har yanzu ban ma adiresin matsalar carbin ba tukunna. In a cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa ɗin ba haka ba ne, muna gayyatan kowa a ko'ina yake a Najeriya. Ba mu tsaya mu yi ta kace na ce. Ni ba ni riƙe carbi, amma wanda ya riƙe carbi a babin kawai ya yi irge, babin na'ura ce ta irge, tunda ba ni haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafet a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama. Wanda ya riƙe kawai dan ya yi irge.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan wa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon faɗin daidai, ya yi mana jagoranci zuwa ga abubuwan da za mu faɗa a wannan zama, insha Allahu ta'ala. Da farko, abin da ya fara jawo hankalina cikin maganganun Furofesa Isa Ali Pantami, abin da ya fara jan hankalina shine yanda ya ƙasƙantar da wannan littafi na Sheikh Bakr Abu Zaid, As-Subha Tarihuha wa Hukumuha. Yanda ya ƙasƙantar da wannan littafi, ya nuna wasu 'yan takaddu ne waɗanda babu wani ƙwaƙƙwaran bincike a cikinsu, amma ga fatawoyi nan masu ƙwari, masu ƙarfi, su ne fatawoyinsu a Sheikh Ibn Baz da Ibn Usaimin da Sheikh Salihul Fauzan. Tare da cewa wannan littafi na Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, littafi ne da ya rubuta shi a shafi 50, shafuka 50 ya yi wannan bincike akan carbi, ya kawo kuma ƙwararan hujjoji da dalilai, ya yi kuma bayanai na ilimi masu ƙarfin gaske, masu mahimmanci, wanda suke nuna kafuwar Sheikh Bakar Abu Zaid da ƙarfin bincikensa da ƙarfin iliminsa. Maganganun Sheikh Abdulaziz Ibn Baz da Ibn Usaimin da Sheikh Salihul Fauzan, su kuma duk maganganun ba su kai shafi ɗaya ba. Ba wanda ya yi magana akan carbi na tsawon shafi ɗaya. Shi kuma wani ya rubuta shafi 50. Sai yake nuna cewa wai wanda ya rubuta shafi 50 shine wai wanda bai yi zurfin bincike ba, shine 'yar ƙaramar risala, shine wanda wato bai zurfafa bincike ba kafin ya magana. Amma su Sheikh Ibn Baz da suka rubuta rabin shafi ko suka yi magana ta rabin shafi ɗaya, ko wanda ya yi magana ta shafi ɗaya, wai wannan ita ce ta ilimi, ita ce cikakkiyar magana.
To na yi mamakin wannan ma'auni na Profesa Isa Ali Pantami. Kai, ba maganar fatawar Ibn Baz ko fatawar Sheikh Salihul Fauzan ko fatawar wato Ibn Usaimin. Ana maganar cewa tunda aka fara rubutu akan carbi, babu wani rubutu da aka yi wanda ya kai na Sheikh Bakar Abu Zaid. Ka fara daga kan littafin Suyuti, Al-Munha fi Subha, littafin Suyuti da ɗalibin Suyuti tun ƙarni na 10, farkon ƙarni na 10. Suyuti ya yi rubutu akan carbi. Ibn Talun, ɗalibin Suyuti, shi ma ya yi rubutu akan carbi. Al-Laknawi ya yi rubutu akan carbi. An yi rubutu daban-daban akan carbi, amma Sheikh Bakar Abu Zaid da ya zo ya bibi duk abin da aka rubuta gabaninsa, sannan ya kawo abubuwa ɗoriya kan abin da su suka rubuta, ya kuma kawo abin da babu a waɗancan littattafai. Har littattafan su Suyuti ba su kai na Bakar Abu Zaid ba. To Profesa Isa Ali Pantami, menene na wulaƙanta shi wannan rubutu na Sheikh Bakar Abu Zaid da nuna cewa wai ba a yi wani bincike mai zurfi ba, babu wani ilimi a cikinsa? A kai profesa, kai ne kai bincike kuma ko kai kake da cikakken wato bayani game da carbi. Abin da nake cewa shine, idan wani ya rantse da Allah, idan aka samu wani ya rantse da Allah ya ce wallahi tallahi Isa Ali Pantami wallahi tallahi bai karanta littafin Bakar Abu Zaid mai suna As-Subhatu Tarihuha wa Hukmuha ba. Idan aka samu wanda ya rantse ya ce wallahi Isa Ali Pantami bai ma taɓa karanta littafin ba, to ina yi masa albishir cewa da wuya kafara ta kama shi. Da wuya kafara ta kama ka idan kai rantsuwa ka ce wallahi bai ma taɓa karanta littafin ba. Saboda abin da ya faɗa game da littafin ya nuna cewa gaba ɗaya bai ma san littafin Sheikh Bakar Abu Zaid ɗin ba. Sheikh Bakar Abu Zaid ya wallafa littafin da ba a taɓa wallafa shi akan carbi ba. Sai dai nan gaba ba mu sani ba ko za a samu wani ya zo ya wallafa wani abu na bincike na ilimi wanda zai ɗara abin da Sheikh Bakar Abu Zaid ya rubuta. Amma dai abin da ya gabata tun daga kan Suyuti, babu wanda ya wallafa wani bincike, wani bahasi na ilimi wanda ya kai abin da Sheikh Bakar Abu Zaid ya rubuta. To menene abin wulaƙanta shi? Ina fata muna fahimta. Menene abin wulaƙanta bahasin Sheikh Bakar Abu Zaid? Wai ku dan kan sai dan Kutayb. Ba Kutayb ake cewa ba professor, Kutayib. Idan zaka yi tasghir na wato kitab, ana yin sa ne ala fu'ayyil, wato zaka ce Kutayib ba Kutayib ba. Professor, a ɓangaren wato larabci ne wannan, gyara ne na ɓangaren larabci, ba kuma shine abin da ya kawo ni ba. Abin da ya kawo ni shine in mayar maka da martani akan waɗannan jawabai da ka yi na ɗaurewa bid'ar carbi gindi da sauka daga kan ma'aunin ilimi da kuma ƙa'idoji na karatu waɗanda su ake lura da su lokacin da ake bahasi na magana kan hukuncin wani abu cikin shari'ar musulunci. Ana auna duk abin da za a auna bisa ga waɗannan ƙa'idoji na ilimi waɗanda za mu ɗauki hannunka mu nuna ma furofesa. Muna ɗauke da cikinka tintini, muna ɗauke da cikinka tintini, saboda akwai matsaloli da dama waɗanda sun fi maganar carbi mahimmanci sosai a wajenmu. Girmama manya-manyan jagorori na bid'a da kake yi da tallansu a shekarun baya, kuma kafin ka kai haka hankali, abinda aka kama ka da shi har aka watsa a duniya, aka watsa a labarai da kafofin labarai na duniya, goyon bayan ƙungiyoyin ta'addanci irin su Alƙa'ida na su Usama ibn Ladin, da kuma ka je Saudiya ka je ka zauna ƙarƙashin su Salmanul Auda, Da su Safarul Hawali, 'yan Ikhwan, 'yan ta'adda, wanda waɗannan duk suna garkama yanzu a Saudiya, ba malamai bane, ba malamai bane, 'yan Ikhwan ne, 'yan ta'adda, ɗalibai ne na su Muhammad Qutb. Wannan wani babi ne yana nan jibge, wannan wani aiki ne yana nan jibge tsakaninmu da kai. Amma dai yanzu tunda maganar carbi ɗin aka ɗauko, to ina so in yi ƙoƙarin ware bayanai na in yi su daki-daki. Yanzu zan yi abin da ya shafi carbi ɗin ne. Sauran abubuwan kuma da suke tsakaninmu da kai, irin waɗanda na yi ishara a kansu, insha Allah ta'ala za mu nema musu wani gurbi daban. Insha Allah ta'ala za mu tattauna da kai a kansu. To mu koma kan wannan batu da na ce idan mutum ya rantse ya ce wallahi Fantami bai ma karanta abin da Bakar Abu Zaid ya rubuta ba, yake suka, bai ma san me Bakar Abu Zaid ɗin ya rubuta ba. Wallahi na ce in wani ya rantse, na ce da wuya ya kafara. Dalilin da yasa na ce haka, Sheikh Bakar Abu Zaid a shafi na 2 a cikin wannan littafi nasa As-Subha Tarihuha wa Hukmuha, a shafi na 2 yake cewa hatta ufridat bit ta'alifi, yace kaga magana carbi ta faro har ta kai matsayin da dole malamai suka dinga ware ta suna wallafa littattafai akanta. Sai yace wa balagat nahwa 12 kitaban. Sheikh Bakar Abu Zaid yace na san kusan littafi 12 da malamai suka wallafa suka ware akan carbi kawai aka wallafa littafin. Yace la'alla awwalaha lis-Suyuti al-mutawaffa sanata 911 rahimahullahu ta'ala. Yace mai yiwuwa na farko wanda ya fara ware wa carbi littafi, ya fara wallafa littafi kawai dan magana kan carbi, shine Al-Hafiz Suyuti, wanda ya bar duniya hijirar manzon Allah tana 911. Yace bism Al-Munha fi Subha, ya wallafa littafinsa mai suna Al-Munha fi Subha. Yace allati istalamaha minhu tilmizuhu Ibn Talun almutawaffa sanata 53 wa 900. Ibn Talun shi ma daga baya, shi ma ɗalibi ne na Suyuti, ya bar duniya 953, ya zo shi ma ya wallafa Al-Mulha. Yace hatta balagat an-nawbatu ila Sheikh Abdul Hayy Al-Laknawi al-mutawaffa sanata 340 wa alf. Har aka zo kan Muhyiddin Al-Laknawi wanda ya mutu ya bar duniya a farkon ƙarni na huɗu, hijira na 1304. Allafa kitabahu Nuzhatul Fikr fi Subhati Dhikr. Yace fastawfa julla ma fil babi riwayatan wa fiqhan. Al-Laknawi yazo ya wallafa littafinsa wanda ya ɗara na Suyuti, ya ɗara na Ibn Talun. Yace sai Bakar Abu Zaid yace lakinnal jami'a naza'u min wujhatil lintisari lil mashru'iyya. Sai yace amma gaba ɗaya littattafan nan da na lasafta muku babu wanda ya mai da hankali wajen bayanin menene hukuncin carbi a shari'a. Suna da dai tara maganganun malamai da suka shafi carbi, suna da tara maganganun malamai da suka shafi carbi, amma babu wanda ya mai da hankalinsa wajen bibiyar menene hukuncin shari'a akan carbi. Yace walam ara ahadan minhum iltafata ila tarihi wujudiha. Babu wanda ya bibiyi diddigin menene tarihin carbi sai Bakar Abu Zaid. Kuma wai littafin Bakar Abu Zaid shi kake cewa wai 'yan risala, wai 'yan risala, 'yar ƙarama. Wallahi ba karanta ba Fantami. Ni shine abin da nake zargi, shine abin da nake zargi, baka san littafin ba ma kwata kwata, baka san littafin ba. Yace wa fi ta'abbudatil umam al-ukhra lada al-budhiyyin wal hindus. Yace na bibi tarihin carbi a cikin wasu addinai daban wanda ba musulunci ba, irin addinan ƙasar Hindu, irin Buziya da Hindus. Yace wan Nasara da addinin Kiristanci, su ma addinin Kiristancin ba a nan suka samu carbin ba, su ma carbin shigowa yayi.
Fi aidin ruhban war rahibat fi mabtada'uhu wala ila tariki tasarrubiha ila ba'd almuslimin an tariq ar-rafida ko an tariq ar-rawafid. Yace na bi kwakwafi na gano yaushe ne ma carbin ya samu damar shigowa ma cikin addinin musulunci ta hanyar ko ta hannun 'yan shi'a arrafida wa darawishil mutasawwifa da darawish ɗin sufiya. Yace wala ila kalamil mani'ina listi'maliha fi janibi ta'abbudi li'addil azkari. Hakanan duk littattafan da aka wallafa akan carbi, babu wani malami da ya mai da hankalinsa wajen kawo maganganun malaman da suka hana amfani da carbi don irga zikiri. Wa fi janibin la'ibi wa talahi, ko suka yi bayanin mai hukuncin riƙe carbi a matsayin abun wasa. Wa tahriri hujajil fariqaini mimma adda ila tulil jadali min ji'atin wa tawassu intishariha min ji'atin ukhra. Sheikh Bakar Abu Zaid ya ce rashin mahimmantar da waɗannan ɓangarori shi ya ba wa carbi damar ci gaba da yaɗuwa cikin al'umma, kuma shi ya ba da dama aka ci gaba da jayayya. Amma da tuni malamai sun toshe wannan ƙofar, to da ba a samu ma damar yin jayayya akan carbi ba, ko kuma wato carbi ya ci gaba da samun damar yaɗuwa cikin al'umma. To kaji magana ta ilimi, magana ta ilimi da Sheikh Bakar Abu Zaid yayi, cewa gaba ɗaya ma babu littafin da aka wallafa akan carbi irin na Bakar Abu Zaid. To amma ka zo kana kaskantar da littafin kawai baka karanta ba saboda shirme. Ba ka ce kana neman munazara ba? Ka ce ka buɗe ƙofa a zo a zauna a yi munazara da kai akan carbi. Duk iskancin da ake yi a cikin addini da zagin Allah da bid'a da shirka da kafirci da zindiƙanci, ‘yan kowa Allah ne suna yi, ‘yan faira suna yi, shehu Allah ne. Duk wannan abin da ake yi, ba abin da ya tashi hankalinka profesa wanda zai sa ka kira a zo masallacinka a zauna da kai saboda mahimmancin abin. Babu abin da ya kai wannan mahimmanci sai magana kan carbi. Duk abin da ake yi a cikin addini yanzu kai akan carbi shine kake kiran munazara. Yanzu saboda Allah carbi ya kai a zauna a yi munazara a kansa? Tun yaushe aka gama da zancen carbi? Tun yaushe aka gama da maganar carbi? Aka riga aka sallama cewa carbi bid'a ce, ga ilimi ya tabbata, ga hujja. Fatawoyin malamai da kake magana kansu, fatawar Ibn Baz, fatawar Ibn Usaimin, fatawar Sheikh Salihul Fauzan, duka an ajiye su a gurbin da ya kamata a ajiye su, gurbi na ilimi. Cewa fatawar ake kallo ba wanda ya fatawa ba. Ba Ibn Baz ake kallo ba. Lallai Ibn Baz babban malami ne, shine imamu ahlus sunnati wal jama'a ma. Shine yake ɗauke da wannan laƙabi a wannan zamani, shine imamu ahlus sunnati wal jama'a. Ibn Usaimin ba ƙaramin faƙihi ba ne, babban malami ne faƙihi wanda ya cika ya tumbatsa. Amma ba malaman ake kallo ba lokacin da suka yi fatawa, fatawar tasu ake kallo da dalilanta. Babu wani dalili wanda ya ƙarfafa abin da suka faɗa. Da su da waninsu cikin duk wanda ya magana akan carbi, irin su Muhammadul Aminu Shankiti da makamantansu, manya-manyan malamai ahlus sunna masu mutunci, masu girma, masu daraja, duka an ajiye musu maganar su inda ya dace a ajiye musu ita. An ɗauki maganar malaman da suka kawo ƙwaƙƙwarar hujja, suka kafa manya-manyan dalilai akan abin da suka faɗa, cewa ko da da niyyar irga zikiri ka riƙi carbi, ba ka da wata aƙida irin aƙidun sufaye akan carbi waɗanda za mu karanta su nan gaba. Akwai aƙidar, akwai wani carbi wai in kana ciwon gwiwa ko kana ciwon kafa, saboda an jima ana zikiri da carbin, da ka ɗebo carbin ka ɗan shafa, ka ɗauki carbin ka shafa akan gwiwarka, sai ka ji ciwon ya tafi, in ji Sha'arani cikin at-tabaqatus sughra. Akwai wani carbi kuma da kansa yake motsi in lokacin wuridi yayi, in shehin ya ɗan manta sai ya ji carbin nasa yana motsi. To ko da baka da waɗannan aƙidun na sufaye akan carbi, cewa akwai carbin da in kana ciwon ciki sai a shafa ma shi aka cikinka, akwai carbin da in dai kana tare da shi ba yanda za a yi barayi su tare ka, duk wannan aƙidun su ne fa.
Wasu aƙidu ne akan carbi daban-daban. To amma mu ɗauka wanda ya riƙe carbi bai da aƙida ko ɗaya cikin waɗannan aƙidu, kawai ya riƙe shi ne a matsayin alatul addi, a matsayin wani abu ne kawai na ƙirge, ƙirge kawai yake yi. Magana mafi inganci cewa bid'a ne, haramun ne ya yi amfani da wannan abin. Haramun ne ya yi amfani da carbi don ƙirge, ko da bai da waɗannan miyagun aƙidu na shirka na kafirci. A ‘yan uwa musulmi, za mu ba wa Isa Ali Pantami amsoshi waɗanda suka dace da shi bayan mun amsa masa abin da ya nema da bakinsa. Ba mu muka zo muka matse shi muka ce ya kira mu ba, shi da kansa kawai ya ce ya kira mu. To kaga muka amsa kuma ka ja baki kai shiru, to kaga gaskiya zaka zubarwa da kanka mutunci, Isa Ali Pantami. Ka san dama ɗan kaɗan ne ya rage. Eh, ka yi haƙuri, ɗan kaɗan ne ya rage, saboda galibin mutane sun fahimce ka. Galibin mutane sun riga sun fahimce ka, Isa Ali Pantami. Eh, an riga an fahimce ka, an san lokacin da kake hawa kan mimbari kana tsinuwa ga gwamnati, kana maganganu daban-daban masu zafi cewa an takura wa talaka, an cinye kuɗin talaka, ministoci ɓarayi ne, kaza da kaza da kaza da kaza. Ba abin da baka faɗa ba, ba abin da baka faɗa a waɗancan lokuta, amma yau ka tsinci kanka cikin gwamnati, an neme ka an rasa. Yanzu gashi kuma halin da ake ciki, wato ya ninka wancan yanayi, wato ba za ma iya sanin sau nawa mutane ko jama'an Najeriya suka shiga wannan yanayi da suke ciki akan wancan yanayi da kake tsinewa gwamnati, kana cewa kada Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ka lokacin da za a yi rashin adalci ka kasa cewa an yi rashin adalci, duk da cewa manhaji ne naka gurɓatacce wanda bai da alaƙa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai da alaƙa da sunna. Amma yau ina shi wancan gurɓataccen manhajin naka? Ina shi wancan gurɓataccen manhajin naka? Babu, babu. Mutane sun gane yaudara ce, sun gane ku cewa kuna ihu idan kuna bayan fage ne. Idan kuna bayan fage za ku yi ta ihu kuna zagin gwamnati. To su ma gwamnatin sun gane ku, suna maganin ku, kawai za su jawo ku ne su shigo da ku cikin gwamnatin. Duk wanda aka jawo aka shigo da shi cikin gwamnatin, shikenan sai a rasa lakcocinsa, a rasa hudubobin nan nasa masu zafi, duk sai a rasa su. To an riga an shigo da Akaramakallahu, ya riga ya shiga cikin Furado. Akaramakallahu ya hau Furado, ya sha AC ta Abuja, shikenan an nemi Akaramakallahu an rasa. Ina hudubobin nan, ina koke-koken nan akan mimbari, duka sai dai kuma wani yanayin, ko ba haka ba? Sai dai kuma nan gaba abin da hali yayi, gwargwadon halin da Akaramakallahu ya tsinci kansa a ciki. To kaga wannan mutane ma sun riga sun gane ka. To yanzu ka fito ka nemi munazara, idan baka amsa ba bayan mun riga mun amsa maka, idan baka fito ka yadda an zo an zauna din ba, an zo gaban naka an karanta maka abin da kake ƙaryar kama ka sani, wallahi tallahi littafin nan baka san shi ba, Pantami. Littafin Bakar Abu Zaid, duk wanda ya ji maganar ka ya san baka karanta littafin ba, in dai ya san littafin. Duk wani malami ko ɗalibin ilimi da ya taɓa karanta abin da Bakar Abu Zaid ya rubuta akan carbi, ya ji yadda kake wulaƙanta rubutun Sheikh Bakar Abu Zaid, wallahi tallahi zai gane labari kaji an ce Bakar Abu Zaid yana da risala kawai, kai kuma dan an ce risala ya karaina ta. Ina ba ta muna fahimta, wai dan an ce risala kawai sai ya ɗauke ta wai wani abu ne ƙarami. To ba a taɓa wallafa littafi akan carbi da ya kai na Bakar Abu Zaid ba. Ba wani littafi da aka wallafa akan carbi wanda ya kai littafin Sheikh Bakar Abu Zaid. Ina fata muna fahimta. To jama'a, a gurguje mu je abu na biyu. Abu na biyu shine menene magana akan hadisan da suka zo suna maganar ƙirga zikiri, ƙirgen zikiri bil hasa awin nawa, Hadisan da aka jingina su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kirgen zikiri, ya ƙirga zikiri da ƙwallon dabino ko kuma da tsakuyoyi, ko kuma ya ga wasu daga cikin matansa suna yi. Menene ingancin waɗannan hadisai? Bari in karanto ma abin da Bakar Abu Zaid ya faɗa don ka gane cewa littafin ba abin rainawa ba ne fa. Littafin Bakar Abu Zaid ba abin rainawa ba ne, littafi ne na tahqiqi na bahasi. Kace me malam?
Shine yake cewa istadil summa ta'taqid.
Yawa, istadil summa taqid.
Wala ta'taqid summa tastadil fatadil.
To shine dai abin da shi Fantami ya faɗa ciki. Yanzu bari in ɗan karanta masa wata irin magana ta ilimi da Sheikh Bakar Abu Zaid yayi lokacin da yake magana kan waɗannan hadisan. Ka duba shafi na 7 zuwa shafi na 10 a cikin wannan littafi na Bakar Abu Zaid. Na san baka taɓa karanta shi ba, Fantami, baka taɓa karanta wannan littafi ba kama yanda yanayin zancen ka ya nuna. To duba shafi na 7 zuwa shafi na 10. Bakar Abu Zaid yake cewa aqulu, ya ce ina cewa la yasihhu fi mashru'iyyati addi dhikri bil hasa aw an-nawa hadithun. Allahu akbar. Bakar Abu Zaid ya ce babu wani hadisi da ya inganta wanda yake maganar irga zikiri da ƙwallon dabino ko irga zikiri da tsakuyoyi. Babu wani hadisi da ya inganta da wannan ma'anar. Yace wa ghayatul marwiyi fi zalika marfu'an, iyakacin abin da aka rawaito aka jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salasatu ahadith. Yace hadisai ne guda uku. Wahidun minha mawdu'un, na farkon su hadisin ƙarya ne bittifaqil fuqaha ko al muhaddisin. Yace na farkon su hadisin ƙarya ne, ya ce wa huwa hadisu Abi Huraira, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Shi wannan gaba ɗaya ma an tabbatar cewa maudu'i ne, hadisi ne na ƙarya. Yace wa hadisa Safiya wa Sa'ad ibn Abi Waqas radiyallahu anhuma la tathbutu dilalatuhuma ala al-mashru'iyya wa fi thubuti sanadi kullin minhuma nazar. Kaji bayani na ilimi, kaji bahasi mai tsada. Gaba ɗaya ya gama da hadisan da suke marfu'ai, da suke maganar ƙwallon dabino ko tsakuwa, in dai an jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya taƙaice ya ce hadisai ne guda uku. Hadisin Abu Huraira gaba ɗaya maudu'i ne, wannan hadisi na ƙarya ne. Hadisin Safiya bintu Huyay zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama da hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas su kuma ba sa nuna ikirarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game ga irga zikiri da ƙwallon dabino ko irga zikiri da tsakuwa, ba sa nuna haka. Sannan bayan ba sa nuna haka kuma akwai magana akan isnadinsu, ta fuskar isnadi ba su inganta ba. To ya shiga ya kawo su, ya kawo ya ce alhadisul awwal hadisu Safiya bintu Huyay zaujin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce an Safiya radiyallahu anha, daga matar manzon Allah Safiya bintu Huyay, Allah ya kara mata yadda, qalat, tace dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shigo wurina, wa bayna yadayya 4000 nawa, akwai ƙwallon dabino, akwai ƙwallon dabino guda 4000 a hannuna, usabbihu bihinna, ina ta zikiri ina irgawa. Faqala ya binta Huyay, sai manzo Allah ya ce mata ya binta Huyay, ma hadha, menene wannan abin da kike yi? Qalat usabbihu bihinna. Qala qad sabbahtu منذ qumtu ala ra'siki aksara min hadha. Qultu allimni ya Rasulullah. Sai ta ce to manzo Allah koya min abin da zan yi wanda yafi wannan. Ƙuli, sai maza Allah ya ce mata ƙuli ki ce subhanallahi adada ma khalaqa Allahu min shay'in. Rawahu Tirmidhi wa qala hadha hadithun gharibun la na'rifuhu illa min hadha alwajh min hadisi Hashim ibn Sa'id al-Kufi wa laysa isnaduhu bima'ruf. Wa Abu Ya'la ya ci gaba da kawowa. Sannan hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ma annahu dakhala ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala imra'atin wa bayna yadayha nawatun Aw qala hasatun tusabbihu biha. Ina zuwa, ji ina zuwa. Aw qala hasatun usabbihu biha ko tusabbihu biha. Na'am, ya ce wa baina yadaiha nawatun aw hasatun tusabbihu biha. Yace na shiga ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gidan ɗaya daga cikin matansa, sai muka tarar ta tara ƙwallon dabino tana zikiri. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ala ukhbiruki bima huwa aisaru alayki min hadha wa afdalu. To shi ma dai wannan hadisin na Sa'ad ibn Abi Waqqas, shi ma a ƙarshe Abu Dawud da Tirmizi suka rawaito shi. Tirmizi ya ce hadha hadithun hasanun gharibun, wan Nasa'i fi amal al-yawmi wal layla ya ce wa fi sanadi Sa'ad wa Tabarani wa fi musnad Sa'ad, na'am, wal Baghawi ya ce wa jami'uhum bi asanidihim ila ibn Wahab an Amr ibn al-Harith an Sa'id ibn Abi Hilal an Khuzaima an Aisha binti Sa'ad ibn Abi Waqas an abiha radiyallahu anhu fa dhakarahu. Shi ma wannan hadisin akwai matsala isnadin sa. To ina hadisin Abi Huraira wanda yake maudu'i? Hadisin Abi Huraira shi kuma qala, wai Abi Huraira ya ce kana sallallahu alaihi wasallama yusabbihu bil hasa. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana irga tasbihi da tsakuwa. Rawahu Abul Qasim al-Jurjani fi tarikh al-Jurjani, wa fi sanadi Abdullah ibn Muhammad ibn Rabi'a al-Quddami sahibu masa'ib wa manakir, kama fi tarjamatihi min lisan al-Mizan wa aslihi al-Mizan. والراوي عنه صالح بن علي النوفلي لم يعرف له ترجمة، فهذا حديث ذكرته من باب ذكر ما في الباب، وإلا فلا يلتفت إليه بحال. حديث ne maudu'i cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana irga zikiri da tsakuwa. To da Bakar Abu Zaid a shafi na 10, Profesa Isa Ali Pantami, Allah ya sa kana tare da ni. Bakar Abu Zaid a shafi na 10 da ya zo sai ya ce wal khulasatu, ya ce bari in taƙaice ma magana game da abubuwan da aka jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wal khulasatu an hadhihi al ahadith al marfu'a anna hadith Abi Huraira wa huwa thalith minha la yu'taddu bih. Yace hadisin Abi Huraira da ya gabata wannan maudu'i ne. Iz lahu hukmul ahadith al mawdu'a, hadisi ne mawdu'i. Wa amma hadithu Safiya wa hadisu Sa'ad ibn Abi Waqas, amma kaga hadisin Safiya bintu Huyay da hadisin Sa'ad ibn Abi Waqas, fa yashhadu kullu wahidin minhuma lil akhar. Waɗannan hadisai guda biyu suna ƙarfafa juna, iz laysa fi isnadi ahadihima man qudiha fihi min jihati adalatihi. Babu wani rawi a cikin isnadin waɗannan hadisai guda biyu wanda aka soka ta fuskar adalarsa. Walakin ma ma'ana kulli wahidin minhuma, sai dai me ma'anar waɗannan hadisan guda biyu ala fardi thubutihi, kai muƙaddara hadisin Safiya da hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas sun inganta. Yace inna hadisa Safiya radiyallahu anha fihi qaulun nabiy sallallahu alaihi wasallam laha lamma ra'aha ta'uddu tasbiha bin nawa ma hadha. Manzo Allah ya ganta tana irga zikiri da ƙwallon dabino, sai ce mata ma hadha, menene wannan? Al-istifhamu lil inkar. Yace wa hadha istinkarun li fi'liha. Manzon Allah yayi mata inkari sallallahu alaihi wasallama, ka annahu ala ghairi al-ma'hud fi at-tashri'i. Manzon Allah yana ce mata kama meye wannan kuma? Ka baka ga mutum yana wani abu ka ce to wannan kuma menene kuma yau? Ina ba da muna fahimta. Wa huwa inkarun lahu, manzon Allah yayi mata inkari ne abin da take yi. ولهذا دلها صلى الله عليه وسلم على التسبيح المشروع. Dan haka nan take manzo Allah ya koya mata yadda za ta yi tasbihi wanda shari'a ta zo da shi. Ka dilalati sallallahu alaihi wasallam lil mustaghfirina ala sayyidil istighfar, fala dilalata fihi limustadillin ala jawazi tasbihi bil hasa aw an nawa.
Da haka hadisin Safiya babu hujja a cikinsa, babu wanda zai iya dogaro da wani hadisi ya halatta wa mutane amfani da carbi. Ya ce wa inna hadisa Sa'ad ibn Abi Waqas, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, fihi lamma ra'a sallallahu alaihi wasallam almar'ata tusabbihu bi nawatin, manzo Allah da ya ga ɗaya daga cikin matarsa tana tasbihi da ƙwallon dabino au hasatin ko da tsakuwa, kala ya ce ala ukhbiruki bima huwa aisaru alayki min hadha wa afdal. Manzo Allah ya ce bari nuna miki abin da yafi wannan. To kaga hadisan waɗannan guda biyu ko sun inganta, to sun nuna cewa manzon Allah ya yi inkarin amfani da wannan tsakuwa ko ƙwallon dabino wanda daga nan ake kiyasin carbi akai. Yace wa hadha uslubun arabiyyun ma'ruf ta'ti bihi sighatu af'al ala ghairi babiha kama fi qawlihi ta'ala ashabul jannati yawma'idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila, fa innahu min bab isti'mal af'al at-tafdhil فيما ليس في الطرف الآخر منه شيء، لأنه لا خير في مكيل أهل النار ومستقرهم، كقوله الله خير أما يشركون لا خير فيما يشركون. To amma sai a ce ala adulluka ala ma huwa afdalu, bayan kai abin da kake yi ba shi da wata afdaliya. Ina fata muna fahimta. To da haka kaji bayanan Bakar Abu Zaid wanda na san baka san su ba Fantami, baka san waɗannan ba fi sabilillahi. Yanda ka wulaƙanta wannan littafin na Bakar Abu Zaid ya nuna cewa wallahi baka san littafin ba Fantami. To wannan game da abin da aka jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu tafi shafi na 15 ko shafi na 11 zuwa na 15, mu ji yanda Sheikh Bakar Abu Zaid ya sake yin wata khulasa ta ilimi mai tsada game da duk wani asar da aka jingina wa sahabbai. Kuma ya gama da abin da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya koma kan abin da aka jingina wa sahabbai. Daga shafi na 11 ya ce wa fi zamanin sahaba, ya ce amma a zamanin sahabbai al'asaru fiha ala nau'aini. Yace asar ɗin da aka rawaito daga sahabbai nau'i biyu ne, nau'un fil fi'li aw al iqrari wa nau'un fil inkari. An rawaito daga wajen wasu sahabbai sun yi inkarin irga zikiri da ƙwallon dabino ko irga zikiri da duwatsu. Wasu daga cikin sahabbai sun yi inkari an rawaito, wasu kuma asar sun nuna cewa wasu sahabbai suna da ƙwallon dabino ko suna da zikiri, suna irga zikiri da ƙwallon dabino ko da duwatsu. Sai ya ce bari ku ji wani ilimi, wata ƙwarewa da Bakar Abu Zaid ya yi ta haƙiƙi, wata ƙwarewa da ya nuna mai ban mamaki. Da ya gama sai ya ce bayan ya gama koro asar ɗin waɗanda aka yi inkarin da waɗanda suka yi, ya gama bayanin menene abin da yake cikin isnadin kowanne asar, ya koma ta fuskar ilimi na ilimin hadisi, ya tankaɗe isnadan kowanne asar, ya gama sai ya ce wal khulasatu, idan kana neman khulasar wannan ilimi da na zuba, anna fil inkari ala man sabbaha bil hasa asarun an salasatin min as-sahaba. Game da inkari sahabban da suka ga ana ƙirga zikiri da ƙwallon dabino ko da tsakuwa suka yi inkari, suka ce a daina ba daidai ba ne. To akwai asarun an salasatin min sahaba, to an rawaito asar daga mutum uku cikin sahabban manzon Allah, Allah ya kara musu yadda, waɗanda suka yi inkari. To su wane ne? Sai ya ce wahiya an Umar, an rawaito daga Umar radiyallahu anhu, ya ga ana amfani da ƙwallon dabino ko da tsakuwa ana irga zikiri ya hana. Rawahu Ibnu Abi Shayba, wannan yana cikin musannaf na Ibnu Abi Shayba, wa fi sanadihi jahala, amma a sanadin wannan asar na Umar akwai illa, akwai jahala wacce za ta hana sanadin ya inganta. Na ɗaya kenan. Na biyu, an Ibn Mas'udin, an rawaito daga Ibn Mas'ud yayi inkari radiyallahu anhu, wa jullu asanidihi kashamsu sihhatan, amma inkarin Ibn Mas'ud shi isnadan sun inganta.
Asar ɗin da suka zo daga Abdullahi ibn Mas'ud cewa ya ga ana irga zikiri da ƙwallon dabino ko da tsakuwa yayi inkari, wannan sun inganta ƙaulan wahidan sarahatan fin nahyi wal inkari. Sun zo ƙarara Ibn Mas'ud yayi inkari, ya hana amfani da ƙwallon dabino ko tsakuwa don irga zikiri, ya irga wannan a matsayin bid'a fi waqa'i'a muta'addida, a wurin abubuwa daban-daban da suka faru a munasabat daban-daban Ibn Mas'ud yayi inkari. To sai ya ce wa anna fil iqrari sittata asarin an sittatin min as-sahaba. Amma sahabban da aka ce an yi a gabansu ko suna da ƙwallon dabino da suka rarake suka zira zare kama carbi suna amfani da shi, su kuma mutum shida ne cikin sahabban manzan Allah radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yadda. Sai ya ce wahiya an aliyin, an rawaito daga Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce rawahu Ibnu Abi Shayba, Ibnu Abi Shayba ne ya rawaito. Wa an Abi Hurairata, an rawaito daga Abi Hurairata radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, asarani, asar guda biyu, ahaduhuma fi Abi Dawud, ɗaya daga cikin su yana cikin Sunan Abi Dawud wa ghairihi, wa fi sanadihi jahala, shi ma a sanadinsa akwai jahala, bai inganta ba. Wa thani lam aqif alaihi, ɗayan kuma ban samu ma wa ya rawaito shi ba. Wa an Abi Darda min fi'ilihi, an rawaito daga Abi Darda cewa yana da carbi na ƙwallon dabino ko tsakuwa shi ma da yake irgawa radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Wa fi sanadihi inqita'un, shi ma bai inganta ba daga Abi Darda, akwai inqita'i a sanadin. Rawahu Abdullah fi Zawaid az-Zuhd li abihi, yani Abdullah ibn al-Imam Ahmad kenan. Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas, an rawaito daga Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu min fi'lihi, cewa shi ma yana da carbi na ƙwallon dabino, ko Sa'ad ibn Abi Waqqas yana da tsakuyoyi da yake irga zikiri da shi. Rawahu Ibnu Abi Shayba, Ibnu Abi Shayba ya rawaito, wa fi sanadihi jahala, shi ma a sanadinsa akwai matsala, bai inganta ba. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, an rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, shi ma ya ga ana irga zikiri da ƙwallon dabino ko kuma da tsakuwa, yayi muwafaqa, bai yi inkari ba, yayi ikirari. Rawahu Ibnu Abi Shayba. Wa an Abi Safiya maulan Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, an rawaito daga wani sahabi Abi Safiya min fi'ilihi, cewa shi ma yana da carbi radiyallahu anhu. Rawahu Ahmad fi Zuhud, Imam Ahmad ya rawaito shi a Zuhud wal Ilal, wa fi sanadihi jahala, shi ma a sanadinsa akwai jahala, bai inganta ba. Yace fasarat atharu tasbihi bil hasa al mazkura la takhlu asaniduha min maqal. Yace dan haka duk wani asar da aka rawaito cewa a zamanin sahabbai an ƙirga zikiri da ƙwallon dabino ko da tsakuwa, la takhlu asaniduha min maqal, duk ba su inganta ba. Yace wa asarun nahyi wal inkar an Umar wa Aisha radiyallahu anhuma kadhalika. Sannan asar ɗin da aka rawaito daga Umar da Aisha cewa sun yi inkarin ƙirga ƙwallon dabino ko amfani da tsakuwa don ƙirga zikiri, cewa sun yi inkari, asar ɗin Umar da Aisha su ma ba su inganta ba. To saura wanne? Sai ya ce amma an Ibn Mas'udin, amma kaga asar ɗin da aka rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud fa hiya sahiha. Duk asar ɗin da aka rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud ingantattu ne, sarihatan fin nahyi, kuma ƙarara suke. Ibn Mas'udin yayi inkari, ya hana, fin nahyi wal inkari, ya hana kuma yayi inkari alaman fa'alahu, ga wanda ya ga yana ƙirga zikiri da ƙwallon dabino ko kuma tsakuwa. Yace wala mu'arida lahu fi inkarihi ala man fa'alahu, ba kuma wanda ya ja da shi a cikin wannan inkarin da yayi, wa i'lanihi lahu wa qawlatihi al'azima, kai har yake cewa laqad ahdathtum bid'atan zulma, ya ce kun kirkiro bid'a, kun shigo da ita cikin addini mai duhu, aw fadaltum ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama ilma, ko kuma kuna so ku ce kun fi sahabban manzon Allah ilimi. Wallahu a'lam. To kaji magana ta ilimi, ya za a yi Pantami wannan irin karatu, wannan ilimi da Sheikh Bakar Abu Zaid ya zuba a wannan littafi, ka zo kana wai cewa wai Kutayib, Ba ma Kutayb ake cewa, Kutayyib ake cewa, Kutayyib ake cewa, ba Kutayb ba. Sannan tunda aka fara wallafa littafi akan carbi, ba a taɓa wallafa littafin da ya kai na Sheikh Bakar Abu Zaid ba. Ba a taɓa wallafa littafin da ya kai na Sheikh Bakar Abu Zaid ba. Idan da akwai, in na zo masallacin naka a Abuja, an ce dai ba masallacinka ba ne ma, an ce ba masallacinka ba ne dai, ka zo dai saboda abin nan, ka yi minista suke abin nan ɗinka, suke yi ma mujamala. An ce ma ba masallacinka ba ne. To in na zo masallacin naka, daga cikin tambayar da zan maka, tunda ka raina wannan littafin na Bakar Abu Zaid, ka taho min da littafin da aka wallafa akan carbi wanda ya fi wannan na Bakar Abu Zaid ɗin. Ka taho min da littafin kuma ka nuna min ta fuskokin da ya fi littafin Bakar Abu Zaid. Ka kawo min wani littafi da aka wallafa akan carbi tun da Suyuti ya wallafa Munha, Almunhatu fi Subha, tun daga kan littafin Suyuti har zuwa kan littafin Allaknawi, ka kawo min wani littafi da aka wallafa akan carbi wanda ya fi na Bakar Abu Zaid wanda kake rainawa. Kawai ka dinga zuwa kana ƙaryar ilimi, Fantami, ka ji tsoron Allah. Kana ƙaryar ilimi, kana cikawa 'yan boko baki. 'Yan boko ne a gabanka, 'yan boko ne a gabanka wanda ba su da alaƙa da ilimin addini. Amma yadda ka cika baki ɗin nan, ka ce in an isa a zo gaba da gaba, ko ba haka ba? In an isa a zo gaba da gaba. To dan Allah Fantami, zan ma fara ma tambayoyin nawa a buɗe. Daga nan zan fara buɗe ma tambayoyin ma saboda ka shirya. Zan sa ka ka kawo min littafi guda ɗaya kawai, littafi ɗaya rak da aka wallafa akan carbi kuma ya fi na Bakar Abu Zaid wanda kake cewa Kutayib. Ba ma Kutayib ake cewa ba, na gyara ma larabcin, Kutayyib, Kutayyib ake cewa. To amma mu je a matsayin Kutayib ɗin nan, mu je a wannan larabcin naka, mu je akan wannan larabcin naka professor, mu je akan wannan larabcin naka na Kutayib. Za ka kawo mana wani Kutayib ɗin wanda ya fi Kutayib ɗin Bakar Abu Zaid. Ina ba da gabaice ni. Za ka kawo min sannan ka yi min bayanin fuskokin afdaliya ɗin, ta ina da ta ina da ta ina suka fi na Bakar Abu Zaid ɗin. Ina ba ta gabaice ni. A buɗe, a buɗe zan tattauna da kai, a buɗe zan tattauna da kai. Ai kai kana da aiki gagarumi, kawai baka sani ba ne ka je ka ɓaro wannan. Amma aikin ai ya fi haka, ai aikin ya fi haka. Abu na gaba, Bakar Abu Zaid a shafi na 17, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kansa da gafara, ya yi ta'arifin na meye carbi ma, wai meye carbi? Ya ce as-subha bi dhammi sin wa iskanil ba, za ka yi wa sinun damma ne, kai wa ba'ur sukuni, as-subha. Ya ce mushtaqatun
Ba kamar yadda wasu suke cewa as-sibha ba.
A ba sibha ba, subha. Yace bi iskanil ba'i mushtaqatun min at-tasbih wa huwa qawlu subhanallah wa huwa min taf'il wa huwa taf'ilun min as-subh, wa huwa taf'ilun min as-subh alladhi huwa at-taharruk wat-taqallub wal-maji'u wadh-dhahab, kama fi qawlihi ta'ala inna laka fin nahari sabhan tawila. Sabhan, as-sabhu shine at-taharruk wat-taqallub wal-maji'u wadh-dhahab, motsi kai komo. Wannan shine as-sabhu. To daga nan aka samu as-subha, as-subha saboda abin da ake yi da ita. Yace wa tujma'u ala subah, jam'in ta shine subah, mislu ghurfa, ghuraf, alatu tasbihin, wa hiya kharzatun ko kharazatun manzumatun fi khaytin litasbihi yu'addu biha, wa hiya kalimatun muwallada. Wannan kalma kuma ba larabci ba ne, ba ta da asali a larabci. Haifarta akai kawai rana tsaka aka tsuguna aka haife ta a larabci, amma ba ta da tushe a yaren larabci.
Wai a can da asali wai an san subha wai shine wai abin irga. A'a, babu shi a larabci. Malam, ka fahimta?
Na'am, babu shi.
Babu shi a larabci.
Kamar yadda babu shi a addini.
Muwallada. Eh, kamar yadda babu shi a addini.
Na'am.
Muwalladatun, in aka ce muwallada, wato rana tsaka wani abu ya samu sai a rasa wani suna za a sa masa, sai a zauna rana tsaka a raɗa masa suna. To da haka asali babu wannan sunan, daga baya da aka same ta aka zo aka raɗa mata suna. Ina ba da muna fahimta. To ma tarihuha?
Na'am.
Menene tarihin shi carbi ɗin gaba ɗaya? Daga ina aka samo carbi? Jama'a, ku yi haƙuri ku saurari wannan magana ta Bakar Abu Zaid, magana ce mai mahimmancin gaske. Na ga wannan profesa ɗin mai ƙoƙarin fitowa takara, don haka yanzu yake ba wa 'yan ɗariƙa cin hanci, yake ba wa 'yan ɗariƙa cin hanci ya ɗan kare musu carbi, tunda ya san wani ɓangare ne na addinin su, a matsayin cin hanci nan gaba su ma sun in ya fito takara su tuna alkhairin da ya musu, ko ba haka ba? In ya fito takara su tuna alkhairin da ya musu, ya ba wa addinin su kariya, ya kare musu wani abu daga cikin addinin su. Su tuna wannan alkhairi da ya musu, kada su manta da shi. Shi ma in ya fito neman kujerar gwamna kenan nan gaba.
Man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah.
To da wannan na bar aran ma fa zai zubo ma ayoyi fa fantami. Yace tarihuwa inda ghairil arab. Sheikh Bakar Abu Zaid a shafi na 19 yayi magana mai tsadar gaske game da tarihin carbi gaba ɗaya. Game da tarihin carbi gaba ɗaya ya ce tufidul masadirul ma'rifiyya al-ma'rifiyya anna subha dakhilatun ala kulli dinin min indillahi ta'ala. Shi carbi bai da asali a cikin duk wani addini wanda asalinsa daga Allah ne, to babu carbi a cikinsa. Wa annaha fil adyanil mukhtalaqa ma'rufa منذ usuri ma qabla at-tarikh. Carbi wani abu ne da aka san shi a cikin tsofaffin addinai na maguzawa, addinan da ba su da alaka da Allah ko ba a taɓa jingina su ma zuwa ga Allah ba. Wakila منذ am 800, wasu suka ce bayan shekara 800 da haifar Annabi Isa a lokacin ne aka fara samo carbi. Wa annaha min wasa'il ta'abbudi, waɗanda ake amfani da su a matsayin abun bauta ladal buziyin, a wajen wato maguzawan ƙasar Indiya masu bautar gumaka, waladal albarahima, su ma dai a Indiya ɗin suke, su ma bautar gumakan suke, albarahima fil hindi wa ghairiha. To waɗannan maguzawan asalin tushen carbi daga can ya fito. Wa minhum tasarrabat ila nasara, to daga nan ne su ma Kirista suka ɗosano carbi. Asalin carbi ba wai daga Kirista ba ne, su ma Kirista daga waɗancan maguzawan Indiya suka samo carbi. Ya ce ladal ƙissisin, sai abin nan fastoci na coci suka fara amfani da carbi, war ruhuban da masu bautar su, war rahibat, mazansu da matansu. Minal Hind intaqalat ila gharb Asiya, daga Indiya sai carbi ya fara yaɗuwa ya shigo wato yammacin Asiya. Yace waja'a fil mawsu'ati al arabiyyati al alamiyya ma nassuhu, ya zo a cikin wannan littafi ya ce aka ce wata takawwanu al misbahatu allati yasta'miluha al kasulik min 50 habbatan saghira. Catholic, Kiristocin Catholic su carbinsu ‘ya'ya 50 ne da shi, kuma ‘ya'yan ƙanana ƙanana ne. Muqassamatan ala arba'ati habbatin kabira, carbin ya kasu kaso biyu. A muqassamatun ala arba'ati habbatin kabira, ya kasu kaso huɗu, akwai manya-manyan ƙwayoyi guda huɗu. Ila aqsamin mutasawiya wa yatadalli min al-misbahati qiladatun mukawwanatan min habbatayn kabiratayn.
'Ya'yan carbin daban-daban ne, akwai 'yan ƙanana ƙanana, akwai ƙwandala ƙwandala, akwai kuma tsaka-tsaki. Kowanne akwai wanda ake bautawa da su, akwai wanda ake ambatan Maryam da su, akwai wanda ake ambatan Annabi Isa da su, akwai wanda ake ambatan Allah da su. Yace salasu habbatin sagira, akwai 'yan ƙanana ƙanana guda uku, wa salib, sai abin nan, sai salib, cross. Yace wa yurattilul musalluna salawatur rabbi alal habbatil kabira. Kwandala kwandalan da su ake sallah, sallah ta Allah, in za a yi wa Allah sallah to da kwandala kwandalan ake ja, kwandala kwandalan zaka ja in Allah za a bautawa. Yace kama yasta'miluna al-habbat as-saghira fi salawati Maryam al-Azra. Idan kuma aka zo bautar Maryam mahaifiyar Annabi Isa, in ita za a yi wa sallah to ƴan ƙanana ƙananan za a ja. Wa yusammuna hadhihi salawat bis-salam al-maryami. Wannan sallar suna kiranta sallar Maryam. In za a bauta wa Maryam to ƴan ƙananan za a ja, in kuma Allah za a yi wa sai a ja kwandala kwandala ɗin. Ina ba ga fahimce ni malam. Yace wa salatu habbatin sagira, na'am. Yace kama yasta'miluna al-habbat as-saghira fi salawati Maryam al-Azra wa yusammuna hadhihi salawat bis-salam al-marimi. Wa fi akhir kulli maqta' من السلام المريمي يتم ترتيل مقطع صغير في الثناء على الرب وترتيل قانون الإيمان النصراني على الصليب. وأثناء ترتيب المصلين للصلوات يوقئ أن تنكشف لهم أسرار الإيمان. نشأت المسبحة من زمن بعيد، وربما كان البوذيون أول من يستعملها في محاولة. To kun ji dai tarihin carbi. Asali daga maguzawan ƙasar Indiya ne, Kiristoci suka zo suka gaji abin, suka ɗosano, su ma suke amfani da shi, har ma suna da carbinsu, har ga adadin ƙwaya nawa ne a shi carbin nasu, mai 50 ne, mai ƙwalli 50 ne. Kuma carbin daban-daban ne, akwai wanda ake ja, akwai ƙwayoyin da ake ja lokacin bautar Allah, akwai wanda ake ja za a bauta wa Maryam, akwai wanda ake ja za a bauta Annabi Isa. Gashi nan dai kun ji tarihin carbi. To mu je shafi na 23. Mu je shafi na 23 ku ji waɗanne irin aƙidu ne suke da su ƙarƙashin carbi ɗin. Ku ji waɗanne irin aƙidu ne suke da su ƙarƙashin carbi. Sheikh Bakar Abu Zaid, wai a haka wai Fantami yake raina wannan littafi na Bakar Abu Zaid. Shi yasa na ce wallahi baka karanta ba ne. Kawai 'yan boko kake wa wannan burgar. Wallahi tallahi. Ni na kusa yadda fa da wani malami yake cewa fa bai taɓa ganin maƙaryaci fa irin Fantamin nan ba. Na fara yadda. Ya baka karanta littafi ba za ka zo ka ce ka karanta. Har kana cewa wai kutai. Kutai ai ba a taɓa wallafa littafi akan carbi wanda ya kai na Bakar Abu Zaid ba. Ai ba a taɓa wallafa littafi akan carbi da ya kai na Bakar Abu Zaid ba. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Daga cikin aƙidin da suke da su na amfani da carbi, ittikhazuha li addi salawat, suna amfani da shi wajen irga sallolinsu su Kirista. Ittikhazuha ta'wizatan wa tamima, suna amfani da carbi a matsayin wani abu na neman tsari, a matsayin laya. Carbin a matsayin wata laya ce ta neman tsari. Ittikhadhuha lil wiqayati min al akhtar wal amrad, suna amfani da carbi a matsayin abin da zai kiyaye ka daga tsautsayi. In ka fita nan ka hau mota ko ka hau keke ko ka hau babur, wani tsautsayi ya same ka, to ka tabbata carbinka ka manta a gida. Amma kana tare da carbin, suna da aƙidar cewa wani tsautsayi ba zai same ka ba. Ittikhadhuha li ma'rifati al-bukht wal hadd, suna amfani da shi kuma wajen bokanci. Suna yin bokanci kuma da shi. A ɗauki carbin haka a sake shi haka ya faɗo, ko a ce rufe idonka ka kama. Ka gane? In ka kama sai a duba daga can farkon tutar carbin zuwa inda ka kama, ƙwaya nawa ka kama. Ka kama abin nan odd number ka kama ko abin nan Ko even number.
ko even number.
Ina fata ka fahimce ni.
Daga nan sai a aje ma carbin a ce zaɓi ɗaya kawai, kama kwalli ɗaya, sai ka rufe idonka. In ka rufe idonka sai ka kama ƙwaya ɗaya, sai a koma can kan farkon tutar, sai a dinga irgowa. In odd number ce, a ce tafiyar nan taka ba alkhairi. Ina ba ta ka fahimta, ka ce zaka tafi Damaturu gobe, sai a ce to tafiyar nan ba alkhairi, ka canza, ka mai da ita ran Alhamis mai zuwa. Suna amfani da carbi ɗin wajen abubuwa daban-daban, har bokanci suna yi da shi. Duk waɗannan abubuwan da Bakar Abu Zaid ya lasafta, sai da ya koma ya kawo dalilansu da reference, da reference, da hujjoji, da shafi, da sunan littafi, da bugun littafin, da inda aka buga shi. Wasu littattafan ma makhtutat ne ma, ba a ma kai ga buga su ba, sai da ya bankaɗo su, ya yi binciken, ya rubuta. Amma wai wannan wai ɗan bokon Fantami, saboda rashin tsoron Allah, wai littafin Bakar Abu Zaid wai shi kake rainawa, wai shi kake rainawa, wai Kutayib, wai littafin Bakar Abu Zaid wai shine Kutayib. In muka zo masallacin ka, ka ce mana Kutayib, ka kawo mana waye rubuta wanda ya kai nasa ko rabin nasa ma. Tunda ake rubuta littafi kan carbi, wa ya taɓa rubuta rabin abin da Bakar Abu Zaid ya rubuta? Babu, babu. Amma kawai baka karanta abu ba, ka zo kana wa jahilai ƙarya, kana wa 'yan boko burga, kana wa 'yan boko burga, wai kai wai malami. Abin fa ya ban takaici jama'a, ku yi haƙuri.
الحق شمس والعيون نواظر.
Ku yi haƙuri.
إلا على الأميان.
Abu na gaba, abu na gaba, a shafi na 38. Kai, Allah ya saka wa Bakar Abu Zaid da alkhairi, ya tara ilimi cikin littafin nan, amma wai Fantami ya zo yana raina wannan littafi. A shafi na 38, a shafi na 37, a Bakar Abu Zaid, Allah ya ji kansa ya masa rahama, ya kawo abin da Sha'arani, Abdul Wahab Sha'arani, wannan malami ɗan ɗariƙa sufi mai at-tabaqatus sughra, mai at-tabaqatul kubra, Abdul Wahab Sha'arani, Sheikh Bakar Abu Zaid ya koma ya kawo maganganunsu na 'yan ɗariƙa, maganganunsu na sufaye da aƙidun da suke da su akan carbi daban-daban. Ya tona musu asiri, ya kawo abin da Abdul Wahab Sha'arani ya rubuta a matsayin aƙidarsu game da carbi. Cewa carbi ɗin ma ba a taka shi, in ya faɗin ka taka shi da ƙafa akwai matsala. Sannan rataya shi a wuya, in ka gama kuma maza ka rataya shi a wuya, shi ma akwai wani amfani wannan zai ƙara ma imani, zai kama menene, kama in ka je jihadi ka gama yaƙi fi sabilillahi, to takobinka ka rataya shi a wuya, zai ƙara ma imani. Suka ce to haka shi ma carbin nan, in ka gama zikiri lallai ka rataya shi a wuya, lallai ka rataya shi a wuya. Yace Abdul Wahhab Sha'rani yake cewa wa qad waqa'at rijli marratan ala subha fakittu ahlaku min zalika ikraman laha. Yace na taɓa taka carbi bisa ga kuskure, yace amma sai da na kusa mutuwa, sai da na kusa mutuwa saboda nadamar wannan kuskure da na taka carbi da kafata. Yace li anna zalika a'ni ja'alaha fil unuki, yace rataye carbi ahfazu laha wa aswanu min ad-daya, wannan yafi kiyaye shi kada ya bata, wal imtihan dan kada a wulaƙanta shi, wat tamziki dan kada a ajiye shi inda ba a nuna mutuncinsa ba da girmansa, ma fi zalika min hadmi satwatin nafsi, kuma wannan yana taimakawa wajen haifar da tawadu'u in ka rataye carbin auyanka. Yace waqa'at, to ga abubuwa nan dai daban-daban da ya kawo, ga abubuwa nan dai daban-daban. Kai yake cewa akwai mala'iku ma Da suke zagaye da al'arshi suna zikirin Allah, su ma carbinsu duk yana rataye a wuyansu, in ji Sha'arani. Wa qala Sha'arani ya ce, wa qad zakaru anna shaykha shuyukhina al-qutb al-kamil al-ghaws al-wasil sayyidana wa maulana al-arabi ad-Darquwi radiyallahu anhu, ya ce Allah ya kara masa yadda, atla'ahu Allah ta'ala ala nau'in min al-mala'ikati al-kiram, Allah ya nuna masa wasu cikin mala'iku waqifina baina yadayi al-malik al-allam, suna tsaye a gaban Allah, ha'imina bi zikrillah, suna ta zikiri haka, suna dukan ƙirji, mala'iku ne. Wa mushahadatihi, suna kallon Allah ala dawam, suna ta kallon Allah suna zikiri. Wa tasabihuhum fi a'naqihim munazzamatan ayyan tizam, carbinsu kuma yana rataye a wuyansu, mala'ikun suna ta zikiri da carbinsu a wuyansu. Ina ba da muna fahimta. To da abubuwa dai daban-daban, da abubuwa daban-daban. A shafi na 41, a shafi na 41, bari ku ji carbin Abdullahi ibn Mashish, wani shehi ne shi ma dai Ash-Sha'rani ya kawo shi. Yace wala qad ra'aytu subuhatin ghaliza jiddan wa musbitu dhalika an akabir al-arifin ولو لم يكن إلا الشيخ الأكبر الحجة الأشهر مولانا عبد السلام ابن مشيش لكان كافيا. Yace na ga manya-manyan carbi a tarihi, amma kai ko da ban taɓa ganin wani carbi irin na Sheikh Abdulsalam ibn Mashish ba, to wannan ma ya isa. Fa innahu haddathani man afiqu bihi. Sha'arani ya ce wani wanda na yadda da shi ya ban labari, annahu ra'a subhatan azima jiddan, ya ga wani ƙaton carbi mai girman gaske inda ba'd thiqat, a hannun wasu amintattun mutane, min auladi Sheikh al-Mazkur, ƴaƴan shi wannan shehi Abdulsalam al-Mashish. Wa zukira lahu annaha kanat inda Sheikh ila an mata, aka ce wannan carbin yana hannun shi Sheikh Abdulsalam al-Mashish har ya mutu. Wa ila al'an lam yazal indahum, har yanzu carbin yana nan. Wa zukira li anna rukbatahu kanat maridatan wa kana biha waja'un yamna'uhu min al-mashi illa bi mashaqqatin. Yace yana ciwo nan a gwiwarsa, da kyar yake tafiya saboda ciwo, yana jin ciwo a nan gwiwarsa. Wa zukira li an yawa, sai ya ce fa akhadha tilka subha wa wada'aha alaiha, sai ya ɗauki wannan carbi ya dora akan gwiwarsa. Falamma qama wajada rukubatahu ka annaha lam yakun biha ba'sun wala waj'atuhu abadan. Tunda ya dora carbin Mashish akan gwiwarsa, ya tashi sai ya ji kama bai taba ciwon ba, kuma bai ƙara ciwon ba har ya mutu.
Saboda karamar carbin.
Saboda karamar carbin. Kai bari ka ji wani carbin, carbin wani shehi shi kuma Subhatul Ka'ki, wani shehi ne Alka'ki, Alka'ki, ka gane malam? Yace wa zakara Sha'arani fi Tabaqatus Sughra. Duk fa wannan waye kawo wannan? Sheikh Bakar Abu Zaid. Wai amma wai fanta mu ne yake raina wannan littafin na Bakar Abu Zaid. Yace wa zakara Sha'arani fi Tabaqatus Sughra anna Sayyidi Ahmad al-Ka'ki kanat lahu subhatun fiha alfu habba kailan. Yana da wani carbi ƙwaya 1000 ne a jikin carbin. Fasaraka insanun minha saɓa habbatin. Sai wani ɓarawo ya zo ya zaru guda bakwai, ya saci ‘'ya'ya bakwai daga carbin. Yanzu ɓarawo ya zo sata ya rasa abin da zai sata, sai ya tsinka carbin shehi ya zaru guda bakwai, sai ya mayar ya ɗaure ya bar masa. To an yi wa shehi sata, an saci ‘'ya'ya bakwai a carbin nasa. ‘Ya'ya 1000 ne da carbin, sai aka satar masa bakwai, saura nawa?
Saura 900 kenan da uku.
‘Ya'ya bakwai fa aka sata.
Aka sata a cikin guda 1000.
A cikin guda 1000.
Saura ɗari da tara da Da 93.
tara da 93. Yawwa, sai carbin ya koma 993.
93.
To bari mu ji ya aka yi. Ya aka yi ya gano cewa an satar masa guda bakwai. An satar masa, ya ce fara'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa qala lahu. Saboda mahimmancin wannan carbin nasa sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce masa Ahmad, sai ya ce masa ya kai Shehu Ahmad, Fulanun saraka min subhatika sab'a habbatin. Sai manzo Allah ya gaya masa, ya ce an saci ƙwaya bakwai fa a carbin nan naka. Ina fata muna fahimta. Kuga saboda carbin ya tabbata da aka saci 'ya'ya bakwai ma manzon Allah ne ya zo da kansa ya gaya wa shehin. Ya ce fulanun saraka min subhatika sab'a habbatin. Manzo Allah ya zo ya gaya wa shehin ya ce wane fa ya zo ya saci kwalli bakwai daga carbin nan naka mai guda 1000. Walaka kaza wa kaza yawman tusalli naqisan alal anil adadi. Dan haka ka ɗauka carbinka 1000 ne, yanzu kwana kwana kaza kenan zikirinka baya cika. Kana so ka yi sau 1000 kaza, sai kai ta irga da wannan carbin, shi kuma ɓarawo ya zo ya saci guda bakwai. Don haka wuridinka yau kwana kaza wuridinka baya cika. Manzon Allah ya taso takanas ta Kano ya zo ya gaya wa shehin saboda mahimmancin wannan carbi nasa. Fa zahaba ila zalika al-faqir fa qala sadaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wa akhrajaha lahu min ridaihi faraddaha ila subha. Da manzo Allah ya zo ya gaya masa ce wane ne ya saci 'ya'ya bakwai, ya satar ma 'ya'ya bakwai daga wannan carbin naka. Nan take ya zo ya same shi ya ce manzo Allah ya zo ya gaya mun cewa kai ka satar mun 'ya'ya bakwai a carbina. Da haka mutumin nan ko ya zaro ya ga ya bashi 'ya'yansa, ya koma ya je ya kunce ya maida su. To jama'a da maganganu daban-daban irin waɗannan. Almuhim a taƙaice jama'a nan za mu dasa aya, amma abin da muke cewa honorable wanda yake ƙoƙarin bawa 'yan ɗariƙa cin hanci don neman ƙuri'a a 2027, yana ƙoƙarin ba su cin hanci ta hanyar wato goyon bayan wani abu na addinin su bisa ga ƙarya. Wai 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 Pantami ne wai ya san darajar Ibn Baz. Kai da muka kawo ma fatawar Ibn Baz ya ce Usama Ibn Ladin ɗan ta'adda ne, ƙungiyar Alƙa'ida ƙungiya ce ta 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram ne waɗannan, ba Ahlus Sunna ba ne. Ka yadda da fatawar Ibn Baz a wannan babin? Pantami, ka yadda da fatawar Ibn Baz a wannan babin cewa Alƙa'ida da kake ta supporting ɗinsu, da ka je Saudiya kuma ka zauna gindin ɗalibansu, su Safarul Hawali da su Salmanul Auda, su ne fa abokanka a Saudiya. Mun sani fa baka da alaka fa da Ahlus Sunna fa Pantami. Magana gaskiya muke gaya maka, ƴan ikhwan su ne abokanka, baka taɓa yin sunna ba ni dai iyakacin abin da na sani. Ka gama dai haukanka lokacin kana matashin nan kafin ka samu wani ɓangare na duniya, ka gama haukanka na supporting ɗin su Usama da supporting ɗin Alƙa'ida, ka gama kuma baka samu ko sisi ba, yanzu ka samu ka shiga siyasa, shikenan kuma ka canza alƙibla. Amma me ya alakar ka da sunna? Yaushe ka taɓa yin Ahlus sunna? Yaushe ka taɓa zama Ahlus sunna fi sabilillahi? Da ka je Saudiya ma gindin yan ikhwan ka zauna, su Salmanul Auda ne, ba Ahlus sunna ba ne, yan ikhwan ne, ɗaliban su Muhammad Qutb ne, su ne yan Alƙa'ida, su ne yan Usama ibn Ladin, yan ta'adda ne. A fatawar Ibn Baz da fatawar Ibn Usaimin da fatawar Salihul Fauzan, tunda ka ce ka san mutuncinsu. Akan carbi ne ka san Ibn Baz, akan an jama'a, akan Alƙa'ida kuma baka yadda da Ibn Baz ba. Jama'a a taƙaice nan za mu dasa aya, za mu ba da damar kiraye-kiraye na abin da ya samu insha Allah ta'ala, sai mun haɗu a Abuja a masallacin Pantami, sai mun haɗu tunda mun riga mun amsa masa, ko ba haka ba? To sai mun haɗu insha Allah ta'ala. Sai Allah ya nuna mana haɗuwar mu a birnin tarayya. A gurguje, idan akwai waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, za ku iya kira WhatsApp call only. Za ku iya kiran mu ta WhatsApp. Za ku iya kiran mu ta WhatsApp a gurguje. Daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya kiran mu. WhatsApp call only kamar yadda na faɗa.
قرأ هذا الكتيب.
Yawwa, kutayyib bi im'an ake cewa. Ya tabayyana laka ba'd al-haqa'iq. Kutayyib ake cewa, ba kutayyib ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Shi ma baya jin mu. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana? Barka dai, muna jin ka, da wa muke magana?
An magana.
Malam, muna jin ka, kayi magana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka dai, da wa muke magana? Da wa muke magana? A'a. Amma akwai matsalar network.
Ko kuma kiraye-kirayen suna haɗuwa lokaci.
Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana?
Hello?
Da wa muke magana? Muna jin ka, kayi magana.
To,
Maganar tashi yayyankewa take.
Barka da aiki.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Iko Allah.
Yawwa, muna jin ka, muna jin ka. Yi magana, yi magana.
Ba tambaya ke gare ni a karatun na ƙarshe da kai yanzu.
Eh, na ce me?
Da su sufayen nan. Ni ai ban gane kan karatun su ba na.
Idan na fahimce shi.
Karatu ba ne mai nagarta. Mun gane cewa babban littafi ne inda maganar carbi ake yi. Kuma mun gane abin da littafin ne yake ni ya nuna cewa carbi dai ba wani abun a zo a gani ba ne ba.
Eh.
Amma maganar da sufaye suka shigo wajen carbi shine ni ban gane ba.
A'a, ai mabahis ne, ka san littafin ne daban-daban, babi-babi ne. A Sheikh Bakar Abu Zaid ya kawo littafin. Yana maganar cewa har suna da aƙida akan carbi ɗin. Ka gane? Eh, Bakar Abu Zaid yana so ya nuna cewa ba iyakacin abin ƙirge suka riƙi carbi ba. A'a, suna da aƙidu daban-daban akan carbi, har akwai carbin da kana ciwon gwiwa in ka ɗora carbin to shikenan zaka warke. Allah ya sa ka fahimce ni.
Gaskiya ne yayi na.
Yawwa, ana magana cewa har suna da aƙidu akan carbi ɗin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka dai malam, ka ɗan ɗaga murya, da wa muke magana? Ba ma jin ka, ka ɗan ɗaga murya, da wa muke magana?
Allah ga wata malam, kuna kana magana da Suleiman daga nan.
Musa Suleiman daga ina?
Nan garin Katsina.
To Musa Suleiman, muna jinka daga Katsina. Bismillah Musa Suleiman, bismillah.
To da farko dai ina ma malam barka da dare kuma da wannan jajirtaccen aiki da yake yi ma addinin musulunci. Allah ya saka ma.
Amin, amin, Allah ya amsa. Ina godiya.
Malam ba ne da wanzan Allah sallallahu alaihi wasallam da malam yake yi. Kuma shi Prota yana ƙoƙari ne akan cewa ya ga ya faranta ma yan bid'a da kuma wanda suke yake so su goyi bayan shi akan wannan aiki da ya ɗauko na kare carbi da kuma abin da yake.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, kayi gaskiya.
Yake so ya kare.
Babu shakka, babu shakka. Jazakallah khairan, jazakallah khairan, muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Ibrahim ne malam daga Misau.
Ibrahim daga ina?
Daga Misau.
Malam Ibrahim daga Misau. Malam Ibrahim, muna maraba da kai, bismillah.
Barka dai malam, duk da cewar gaskiya ban saurari darasin ba sosai, dan yanzu nan ne gaskiya na abun nan na shigo.
Eh, bismillah.
Amma dai na ga title din ko topic din da ake magana akan sharbi ko akan magana akan sa, ina ga.
Eh wallahi, magana dai da Fantami ya dawo da mu baya ɗin nan, wacce an wuce ta tun ma kafin a haife mu.
Eh, na gane. To amma malam, ni abin da nake gani, kana ga zai aminta a yi zama din?
A'a, ni dai a yanda nake tunani gaskiya magana ce kawai ta burga ya zo ya yi a gaban 'yan boko da ɗalibansa na wannan masallaci. Amma abin da nake kyautata zato, ba na jin zai yadda a yi zama. Ba na jin zai yadda a yi zaman, ba zai yadda ba gaskiya, gwargwadon yadda nake tunani ni dai. Eh, amma na san zai iya yin burga ya cika baki ya ce in an isa a zo a zauna, in an isa a zo a karanta.
Na gane. Shi ne nake cewa to malam yana da yunkurin kuma ya je ne ko kuma dai abin ya kai yake misali?
A ai na faɗa ni a shirye nake, zan je har masallacin da ya magana ɗin. Za mu je har masallacin, ba ya ce a haɗu gaba da gaba da ido da ido a karanta, in dai maganar da ya yi akan carbi ce, a ƙalubalance shi da ilimi.
Na gane.
Eh, mu a shirye muke, mun amsa ai tuntuni wannan, mun yi bayani.
Na fahimta, na fahimta. Allah ya sa a dace.
Amin, amin malam, muna godiya.
Sannan kuma Maganan da ake kawowa na ce misali carbi kaman wasila ce, ko a ce kaman jirgi ne, ai zaka je hajji. Ai aikin hajji shine ibada din da za a yi, kaman shine gaya. Shi inda zaka hau kaman wata wasila ce da zaka hau, in zaka hau doki ka je, in zaka hau mota ka je, in zaka hau jirgi ka je. Ma'ana dai da zamani ya zo ya haifar da ya samar da wani abu mafi sauƙi wanda ake amfani da shi wajen aje a riski wajen da za a je a yi ibada din. To sai aka kwatanta carbi din da haka cewar shi ma wasila ce, shi tasbihin da mutum zai da bakinsa din Wato kamar shine ibadan, amma shi Hanyar a ƙirga adadin ko lissafi adadin, sanin adadin.
shine ibada. Eh, shi kuma ka taho ta duk inda ka ga dama.
Yau wato sai nake ganin kamar ba wai wanda yake cewa carbi daidai yake da jirgi kamar yana kwatanta cewa bidi'a ko akwai bidi'a mai kyau ba ne. Misali da za a ce masa maulidi bidi'a ne, ba zai ɗauko wannan maganan ya ce ai jirgi ma ba bidi'a ba ne, don haka maulidi ba zai zama bidi'a ba.
Yawwa, misali ka kyautata misali. Yanzu da za a ce masa to ai abin da san annabi ai ibada ce.
Eh, haka ne.
To amma ta wacce hanya su waɗannan sun zaɓi su bayyana san annabi ta hanyar maulidi, sun bullo ta hanyar maulidi. To Su ma kama mai tafiya aikin hajji ne ya hau jirgi, ai da ba jirgi ake hawa ba.
Na gane.
To kaga ya kamata ya karɓi wannan ma ya fito kuma ya ce ya janye da ya ce maulidi bid'a ne, shi ma zafin kai ne. Shi ma yanzu ya gano cewa maulidi ba bid'a ba ne, yanzu kansa yayi sanyi ƙarara saboda AC ta Abuja.
Eh, na
Ko ba haka ba? Duk ta cire masa wannan zafin kan nasa.
Eh.
Ko ba haka ba? Sai ya halatta maulidi. Sai ya halatta maulidi saboda mu gane yanda kan nasa yayi sanyi yanzu sosai. Zafin kan ya fita. Eh. Amma wannan maganar ai gaba ɗaya ba maganar ilimi bace akar makalla. Wannan maganar ta cewa as-subha wasila wa dhikr huwa al-ibada, wannan gaba ɗaya ba maganar ilimi bace. Abin da yasa za a ce wannan maganar ba ilimi bace duka, in kuma malami ya faɗe ta za a ce yayi kuskure, saboda abubuwa daban-daban da Sheikh Bakar Abu Zaid ya kawo da waninsa cikin malamai. Na farko shine gabaki ɗaya ƙirga zikiri ɗin, ko kuma kafin wannan ma shi carbi ɗin, sawa'un a can kafin ya zama carbi yanzu ɗinnan da ake sa zaren lilo da ƙwayar abin nan, menene, ƙwallon bishiya ne ko ƙwallon itaciya ko menene, ko da can da yake a matsayin ƙwallon dabino da tsakuyoyi. Ai shi carbi ɗin tunda wannan tarihi nasa ya tabbata cewa a addinin wato maguzawa ne, wani abu ne wanda na arna ne ba na musulmi ba. To kaga at-tashabbuhu bil kuffar mamnu'un.
Haka.
Kamanceceniya da arna a cikin wani abu wanda yake na khasa'is dinihim, wannan haramun ne. Kai ba arna ba, ko carbi ya zama wato shi'ar ne kawai na yan bid'a, iya kasancewarsa shi'ar na yan bid'a ya kamata ya wadatar wajen a ba da fatawar cewa haramun ne musulmi ahlus sunna ya amfani da shi, tunda ya zama shi'ar na yan bid'a. Tunda yan bid'a ɗin nan ko riga suka sa, in dai suka keɓanta da ita, to shikenan haramun ne kuma kai ka sa ta.
Musamman ma wanda yake cewa ya halatta din ma ya ce wato amfani da shi din abu ne marjuwa, ba wai shine ko rajihi ba misali.
To shi kansa ya ce marjuhi ne, ya ce shi bai da carbi a yi da hannu, kuma shi ma da hannu yake yi, amma dai bari ya halatta wa 'yan ɗarika. Almuhim da ya karmaka lawo, kama kama ne kawai. Kama kama ne.
Ina ganin tun da misali akwai malam ya hango kamar zaman ba yi za a yi ba, to me zai hana a haƙura in ba misali an samu amincewarsa a zo din ba, misali a tuntuɓe shi ta hanyoyin da ake ganin saƙon zai kai gare shi wajen ya aminta, in ya aminta sai a je da amincewarsa cewa za a yi din. Amma ta yi wataƙila yanzu.
A'a. Ai yanzu akar maka lawo mun fito ne mun yi raddi a social media kawai. Mun fito ne mun yi raddi, mun yi jawabi, amma maganar wai zai yadda a amince, gaskiya ban ma taɓa yin tunaninta ba. Eh, ban taɓa tunaninta ba, ai ba zai yadda ba. Ba zai yadda ba kwata-kwata.
Saboda haka Na ji malam ya ce sai mun haɗu a Abuja, so shine nake tunanin ko akwai yunƙuri mai ƙarfi ne na malam akan.
A'a, abin da yasa na faɗa haka, ai mu muna zaune, tun da shi ya faɗa, to ba za mu yanke masa hukunci ba gaba ɗaya. Amma dai ga abin da muke zato zai aikata.
Muna zaton zai yi abun kunya bayan ya fito ya zo ya tari munazara kuma ya noke ya ki amsawa, muna yi masa wannan zaton. To amma ai ba za mu hana shi kuma ya zartar da abin da ya ce zai zartar ɗin ba. Da haka yanzu idan ya tashi da gaske ya ce a zo a yi wannan zama da ya nema, to kaga a shirye muke, mun riga mun amsa masa sai a yi. Idan kuma zaton mu ya tabbata ya noke, to kaga dama abin da muka yi wa jama'a bayani kenan. To Allah ta'ala ya datar da mu. Jazakumullahu khair.
Allah ya sa mu dace, Allah ya albarka, mun gode.
Hayyakumullahu wa barakallahu fikum.
Madalla, madalla, masha Allah.
Jama'a ina ga za mu ɗaga kira na mutum ɗaya ko biyu sai mu haƙura. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Baffa.
Barka dai, da wa muke magana?
Barka ne, kana magana da Sabiu.
Malam Sabiu daga ina?
Imo State.
Daga Imo State. Malam Sabiu muna maraba da kai. Bismillah.
Barka da aiki malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma alhamdulillah fahimta.
Masha Allah.
Kuma bayani ya fito yadda kai bayani tarbi yanzu mun gaya cewa tarbi ba wani abu ba ne wanda za a ɗauka mutum ne a cikin al'amari na addini. Gaskiya alhamdulillah karatu ya yi.
Masha Allah.
To amma malami ina da wani magana guda ɗaya.
Eh.
Yawwa. Na ga kana ƙoƙarin ka danganta shi Professor Pantami zuwa ga ƙungiyar ta'addanci. Gaskiya ban ji daɗin wannan ba.
Eh.
Gaskiya ban ji daɗin wannan ba.
Eh.
Za ka yi mutum rage kai masa kawai malam ina ga shi ne mafi ala, amma ƙoƙarin ɓata mai suna ai kana cewa kana tsammanin zai yi abun kunya. Ni gaskiya ban ji daɗin waɗannan maganganun ba.
A'a, karka damu, karka damu, in dai kana kan ka'idar karɓar duk abin da dalilai suka tabbatar, to karka damu, shi ma waɗannan maganganu in dai suka tabbata da dalilansu nasa, ai ba za ka ƙi karɓa ba. Ba za ka yi masa ta'assubanci ba. Misali idan aka kawo hujjoji. Yau wato alhamdulillah, to magana ta ƙare, shikenan ba mu da saɓani. In dai mun haɗa akan cewa in dalili ya tabbata aka kawo hujja, to za a tabbatar da abin da dalili ya tabbatar, to babu matsala. In ka lura za ka ga ai na ce na jingine wannan maganar, na jingine ta allo, zan jingine ta in yi ta daban, saboda ita ma zaman kanta take yi. Yanzu dai tunda maganar carbi ake yi, to bari mu ba shi amsa dai kan carbi ɗin. Ita wannan maganar bari mu jingine ta, za mu kawo ta lokacin da za mu kawo ta tare da dalilanta, daga muryarsa da maganganunsa da ayyukansa da komai. Ka fahimce ni? Kuma alaƙar da muka faɗa cewa yana da alaƙa da Alƙa'ida ko yana da alaƙa da su Usama ibn Ladin ko ɗalibansu, idan muka kasa kawo dalili, to kaga ai ba za ku yadda da abin da muka faɗa ba. Ko ba haka ba? Idan ko muka iya kawo dalili muka tabbatar, to bana tunanin za ku yi ta'assubanci, ku yi ƙoƙarin kare shi bayan kuma bai da hujja, bai da dalili, ga kuma dalilai sun tabbata. To in haka ta samu, to shikenan, alhamdulillah, ba mu da saɓani mu da ku insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci.
Oh, ya Sheikh.
Barka dai, da wa muke magana?
Sai daga kana magana da Saliu daga Bina, Niger State.
Malam Salihu daga Niger State. Muna maraba da kai Malam Salihu. Bismillah.
Ya. Kai, gaskiya wallahi mun ji daɗi sosai. Muna jin daɗi wannan magana saboda
Eh.
social media da in cika video nashi ne suke ta posting, suna gani kamar sun kama sun samu
Sun kama wani da gaskiya wannan magana hausha mu, amma kuma yanzu nan saboda da na saurari Idris ma, shi ma ya ce ya ne an nemi namba Pantami, ina gani ko ina an nemi namba shi ba samu ba, an bi ta almajirinsa ma ba samu ba. Har yanzu na doctor suna neman shi ruwa a jallo. Da ji daɗi sosai gaskiya, amma tun da yake muna kyauta ta zato, ba mamaki ba zai yadda a yi wannan zama ba. Gaskiya malam, muna son ku ajiye lokaci ku ci gaba da wannan fatawan, kada ku bari yanzu nan.
Insha Allah, jazakallah khairan Malam Salihu, muna godiya sosai. Allah ya saka ma da alkhairi, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Akara makalla, kana magana da Abbas ne daga garin Bauchi.
Malam Abbas daga Bauchi, muna maraba da kai Malam Abbas. Bismillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, Allah ya amsa wa iyyakum.
Muna jin daɗin wannan wayar da kai da ake wa mutane.
Masha Allah.
Kuma a matsayin mu na matasa, ɗaliban ilimi, gaskiya har ga Allah mun yi tir da abin da professor ya faɗa.
Masha Allah.
Tun ni ina karantarwa a makaranta, ina karantar da ɗalibai haka matasa. To abin da zai baka mamaki, wallahi shekaran jiya kawai wani yaron da na mishi faɗa akan carbi, na ga da carbi jiya.
To.
Na mishi magana nake ce kai ba da na kama hadisi akan illan carbi da haramcinsa ba. Abu ba abu ne mai kyau ba, na ja mishi kai haka abin da sai ke ce min ai professor ya halatta musu.
Eh to.
Sai ke ce musu zaka aiki da hadisan manzon Allah ne, hadisin manzon Allah wannan yayi tsokaci ma matan shi akan cewa ta yi da hannunta shi ya fi, ko kuma zaka ɗauki maganar professor ne? Ya ce ai professor ya riga ya fi ni ilimi, shi kawai yanzu a bar shi ya riƙe carbi tunda ba. Kaga wannan bawan Allah ana gini ne yana rusawa.
Kwarai da gaske.
Yanzu mu duk ɗaliban ilimi ya kashe mana, ya malam ya mai da mu farko kawai.
A shi ne kawai ya mai da kansa baya, shi kaɗai ya mai da kansa baya insha Allah. Dama ya ce shi ɗan zafin kai ne da, kuma ya yi gaskiya. Ya yi gaskiya, shi ɗin ɗan zafin kai ɗin ne, ba rayuwarsa a tarihinsa a matsayin ɗan zafin kai dama ya yi abubuwan da ya yi da a baya ɗin, a ɗan zafin kai ɗin yake. Yanzu kuma AC ta Abuja ta dake shi sai kan nasa ya sanyi. Ka gane? Da haka ya yi gaskiya, ba ilimi ba da ilimi yake magana ba, da zafin kai ya yi magana dama can. Ina jin ka.
Abin da zai baka mamaki shine akwai kannuwa ta tana makarantar shi, makarantar hadda. Cewa take bar yawa lokacin ana zafin.
In suka je da carbi sai a tsinka a makarantar shi Pantami. Eh.
A makarantar shi wala sun ka carbin ake yi. Makarantar ta yi.
Eh, ai wannan lokacin yana dan zafin kai ne kafin kansa ya sanyi da AC ta Abuja. Lokacin ayya shine yake sa a tsinka carbi, amma yanzu ai yayi sanyi ya daina zafin kai.
Yanzu kenan duka ayoyin da ya ja da hadisi ƙarya ne kenan.
A duka shi dan zafin kai din ne yayi gaskiya fa. Nan fa ni bana so a ƙaryata shi. Lallai dan zafin kai ne shi, ba akan karatu ko ilimi ya gini ba. Amma wanda ya gina akan karatu ko ilimi ai baya ciruwa. Ka gane? Ai wanda ya gina al'amuransa akan zafin kai, to in ya samu AC mai sanyi za ta iya sauko da shi, saboda dama ba ilimi ba ne. Ka gane? Dama ba ilimi ba ne, ba aƙida bace ya gina akanta ta ilimi. Da haka duk inda aka samu wata AC ta shekara 1, 2, 4 za ta iya wato sanyaya wannan zafin kai. Ina ba ta ka fahimce ni, amma wanda ya gina akan ilimi kaga shi ai ba zai canji ba.
Gaskiya ba zai canzu ba.
Yau wato mu akan ilimi muka ginu, mu ba 'yan zafin kai bane. Mu kan ilimi muka ginu, kai ne ɗan zafin kai yanzu kuma kai sanyi. To amma mu akan ilimi dama muke, ala basiratin ana wa man ittaba'ani muke. To shi yasa mu ba mu da matsala. Eh, jazakallahu khairan.
Allah tsare mu daga sharrin sa gaskiya.
Amin amin, jazakallahu khairan, muna godiya sosai, mun gode. Eh, saboda yanayin lokaci ina ga kira ɗaya za mu ɗaga yanzu insha Allah ta'ala, sai mu rufe. Allah ta'ala ya datar da mu.